Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili a littafin nan Sai Sabana na huɗu, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. To idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun bar Boka Tumana da Barnuhu inda suke fafatawa. Kuma mun tsaya a daidai inda Tumana ya jefi Barnuhu ya ɗaure harshensa, ya yayye magana ya karanta wasu ɗalasumai, amma ina bai samu iko ba domin harshensa ya sarƙe. Inda a sakamakon haka Boka Tumana ya kama shi ya ɗaure shi. A wannan lokaci kuma aka buga kujen rabuwa saboda duhun dare ya kawo kai. Maluku sai bai baƙin ciki da kama Barnuhu da bokan yayi. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Bayan da gari ya waye aka fito filin daga, Boka Tumana ya fito ya yi ihu ya ce, "To ku tsinannu, ga ni yau ma na fito, wannan mai tsautsayin ne kuma cikin ku zai fito." Jin haka sai Boka Binniyasu ya fito ya ce, "Kai la'ananne, ƙarya kake, ga nan gare ka." A wannan lokaci Boka Baniyasu ya hura wata iska da bakinsa ta fita kamar maciji da gaggawa, kamar fitar kibiya daga cikin kwari, ta kan Boka Tumana. Ganin tahowar wannan iska, kafin ta zo Boka Tumana ya wata hanhama, shi ma ya huro wata iskar ta fito daga bakinsa, kai ka ce fitar wata walƙiya ce, ta tafi suka yi karo da iskar Baniyasu, wannan sirrin ya lalace. Ganin haka Boka Baniyasu ya kuma jeho wata wutar ta taho gadan-gadan ta yi kan Boka Tumana, amma ina, kafin ta ƙaraso Tumana ya ɓata wannan tsafin, wutar ta mutu. Kai haka dai a wannan rana suka wuni suna gwabza wannan yaƙi, suna ta musayar jifa da ƙofofin tsafi, inda a ƙarshe dai a wannan rana ma Tumana ya galaba ya kama Boka Baniyasu shi ma. A rana ta uku Malam Imi shi ma ya fito, Boka Tumana ya kama shi. Rana ta huɗu Nasiru ɗalibi ya fito, shi ma bokan ya kama shi. Kai in dai taƙaice maka, haka dai Boka Tumana bai gushe ba, duk sai da ya kame bokayen nan da malaman nan gaba ɗaya. Sai bokan ya Aƙila ita kaɗai tak ta rage bai kama ba. Gana haka sai Misira ya zabura ya kan Boka Tumana yana gurnani, kai ka ce wani zaki ne lokacin da ya fushi, ya nufe shi da wata zuciya mai ƙarfi tamkar dutse. Amma ina, kafin ya ƙarasa ta na bokan ya jeho masa wata ƙofar tsafi wadda ta sa duk gaɓoɓin jikinsa suka sassan kare suka daina motsi kwata-kwata. Nan take bokan ya kama shi ma. Ko da Maluku sai bai ga an kama Misra, nan fa sai hankalinsa ya dugunzuma ya ƙara tashi, ransa ya ɓace, ya yunkura zai bugi doki ya fita fagen daga. Sai bokan ya Aƙila ta maza ta zaburo ta hana shi, ta ce, "Ai wannan ka banna da shi kawai, domin kuwa kai ma an ka fita yanzu kama ka zai. Wannan hatsabibin boka ne, amma mugu shi ya san makwantan mugu. Banni da shi, yanzu zan fita na tare shi, yau zan sanar da shi wani fanni a sha'anin bokanci wanda bai san shi ba. Zan kuɓutar da duk mutanenmu da ya kama, na kama shi na kawo shi gaban ka yana wulakantacce." Nan fa bokan ya Aƙila ta fita filin daga tana hanhama tana dandama. Ganin haka can shi ma Boka Tumana ya himmatu cikin tsafinsa. Ya saki wasu tsuntsaye guda biyu masu siffar ungulu suka yiwo kan bokan ya Aƙila, amma ina, kafin su zo ta ɓata wannan tsafin, tsuntsayen nan suka faɗi ƙasa matattu. Nan ita kuma ta jefe shi, inda wata mulmulalliyar dalma ta fita daga hannunta ta kan Boka Tumana, amma ina, shi ma kafin ta je ya ɓata wannan sirrin, darma ta narke ta zube ƙasa. Ga haka dai basu gushe ba, aka yi ta fafatawa tsakanin bokan ya Aƙila da Boka Tumana har tsawon kwanaki 3, babu wanda ya galaba da wanda daga cikinsu. A rana ta ukun da daddare, bayan an buga kujen rabuwa, Boka Tumana ya koma cikin birninsa, ita kuma bokan ya Aƙila ta komo sansani. Da zuwan ta Maliku Saif da duk sauran jama'ar rundunarsu suka tare ta suna mai mata jinjina da yi mata kalamai na yabo da ƙarfafa gwiwa. Bayan ta huta sai Maliku Saif ya gabato zuwa gare ta yace, "Madalla da ke wannan bokan yatawa ma'abociyar himma da ƙwazo wajen yi wa addinin Ubangiji hidima. Babu shakka mun gani baki saurara ba wajen yakar wannan la'anan nan, kuma ina mai miki bishara da samun nasara a kansa nan ba da daɗewa ba." Jin wannan kalamai nasa sai ya sa bokanya Aƙila ta ƙara samun ƙwarin gwiwa da ƙarfafa zuciya, ta jinjina gare shi. Nan take ta buɗe jakar bokancinta ta ɗauko ta farar takarda doguwa mai ɗauke da zanen wasu ɗalasumai a jikinta ta ajiye, ta kuma ɗauko wasu kasake guda huɗu na tasa ta ajiye gabanta. Ta dubi Maliku Saif ta ce, "Ya shugabana, yanzu zan aiwatar da wani aiki da waɗannan kasake guda huɗu, inda zan jefa kowane kasko guda a kusurwa guda ta wannan birnin, wanda a sakamakon haka duk wani dako na sirri da bokan nan yayi cikin wannan birni zai ɓaci, kuma duk mutanenmu da bokan ya kama za su kuɓuta su dawo nan wurinmu cikin wannan daren." Rufe bakin take da wuya, ta ɗauki takardar nan ta tsaga ta gida huɗu, ta sa tsagi ɗaya cikin kasaken nan guda huɗu. Sannan ta buɗe jakarta ta ɗauko wani ruwa cikin wata ƴar ƙaramar buta ta tasa, ta zuba ruwan nan cikin kasaken nan, ta miƙe tsaye ta kama zarya tana karanta wasu ɗalasumai tana gewaye kasaken nan.
Haka ta kasance cikin wannan hali har zuwa wani ɗan lokaci. Sannan ta tsaya ta ɗauki kasko na farko, ta ɗaga shi sama, ta karanta waɗansu ɗalasumai, ta jefa shi zuwa ɓarya gabas da birnin nan. Ta kuma ɗaukar na biyu ta jefa yamma, ta ɗau na uku ta jefa arewa, ta ɗau na huɗu ta jefa kudu. Sannan ta zauna ta himmatu da karanta waɗansu ɗalasuma. Sai kawai suka ga sama ta yi ja, ta yi duhu matsawar wani lokaci, zuwa can sai duhun ya yaye. Sai kawai suka ga Misira da Barnuhu da dai duk sauran mutanen da Boka Tumana ya kama a tsaye gabansu, ɗaure cikin sarƙa. A wannan lokaci bokanya Aƙila ta yi nuni da hannunta, sai duk sarƙar ta zube, duk suka kuɓuta. Ganin haka Maliku Saifu ya farin ciki da kuɓutar ɗansa Misira da malamansa da bokayensa. Ya juyo ya dubi bokanya Aƙila ya ce, haƙiƙa magana ki ta tabbata a bar gasgatawa. Madalla da wannan aiki naki da kika yi na kuɓuto da waɗannan mutane namu da kika yi da ɓata dakon wannan birni. Haƙiƙa ke ce babbar mataimakiya ga rundunata, kin cancanci jinjina. Bokanya Aƙila ta ce, to yanzu abin da za mu ya shugabana shine, gobe na san wannan tsinannen idan ya fito zai yaƙe mu. To zai yaƙe mu, ni zan fita na kuma tarasa. Idan kuka ga na kusa yin galaba da shi, to da kai da 'ya'yan nan naka duk ku tattara hadimanku aljanu da rundunarsu su kasance cikin shiri. Domin na san goben idan boka ya ga zan rinjaye shi, zai umarci rundunarsa ta baƙaƙen aljanun nan da su yaƙe mu. To kaga da sun yi ɗauki kanmu, mu ma sai waɗannan hadimai namu aljanu su tare su su kafsa tsakaninsu. Haka kuwa ya kasance, gari na wayewa aka fito fagen fama. Boka Tumana ya fito filin daga yana mai fushi bisa ɓata dakon tsafinsa da bokan ya Aƙila ta jiya da daddare. Ya fito yana gurnani, yana huci, yana cewa, ya ke wannan tsohuwa la'ananniya, ki fito, yau taki ta ƙare, yau ita ce rana ta ƙarshe ta rayuwarki a nan duniya. Yau ba zan saurara miki ba, zan azabtar da ke azaba mai tsanani, na kashe ki, na ciyar da karnuka namanki. Ganin haka bokan ya Aƙila ta zaburo ta fito sanye da wata doguwar riga baka mai manyan hannaye, gashin kanta fari fat ya mimmiƙe, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajawar, bakinta na kumfa, tana cewa, ƙarya kake tsinanne, gani nan gare ka, yau sai na ga bayanka. A wannan lokaci fa suka fara musayar jifa da ƙofofin tsafi, yana jifanta tana jifansa, suka himmatu matuƙa, suka yi ta bugawa. Can suna cikin bugawa boka Tumana ya jefo mata da wata ƙofar tsafi, ta yi ƙoƙarin karewa amma ina, bata kare ba. Sai kawai ta ji duk ya sa mata kasala, jikinta kamar an ɗaɗɗaure ta, kanta ya juye, ta ji san ba ta iya ma fahimta komai cikin sha'anin bokanci, ta ma rasa yadda za ta yi. Shi kuma ya himmatu ƙwarai yana ƙoƙarin kama ta. Ganin haka nan da nan sai ta sabo wata addu'a tana ta neman taimakon Ubangiji, tana cewa, ya Ubangiji, kai ne mai komai mai kuwa, mai iko kan komai, kuma kai ne mai ƙarfi wanda ka fi dukkan wani mai ƙarfi ƙarfi. Ka taimake ni ka bani ikon halaka wannan bawa naka rafkanan ne wanda ya bijire ga barin biyayyarka. Ai bata gama wannan addu'a ta ba, sai kawai ta ji duk jikin nata ya ware, ta ji wani sabon ƙarfi ya zo mata, ta daina jin kasalar da take ji. Ta yi wata girgiza, ta yi ruri, ta yi gunji, ta yi wata zariya, ta ciro gashin kanta ta yi masa wani siddabaru, ta jehu boka Tuman da shi. Gashin nan ya rikide ya zama majajjawa, ya fita daga hannunta tamkar gilmawa walƙiya, ya nufi bokan nan. Ganin haka can shi kuma bokan ya himmatu wurin kare kansa, amma ina, bai samu iko ba. Majajjawan nan ta samu kirjinsa ta keta shi gida biyu, ya faɗi ƙasa yana shure-shure cikin jini, ya mutu nan take. Ganin haka sai aljanunsa duk suka gudu. A wannan lokaci Maliku Saifi ya yi umarni a ƙona gawar boka Tumana. Sannan suka ɗunguma suka shiga cikin birnin Tumaniya, suka bujuro da duk mutanen birnin imani, suka musulunta baki ɗaya. Ya kuma naɗa Suraya Hamra'a ta zamo sarauniya a wannan birni. Ya kuma naɗa Maimunul Hijab a matsayin wazirinta. Suka zauna matsaro wasu kwanaki a wannan birni, sannan Maliku Saif da rundunarsa suka yi sallama da Suraya Hamra'a da Maimunu, suka ɗungumo suka kama hanyar koma birnin Misira. Suka yi tafiya ta wasu 'yan kwanaki sannan suka isa birnin. Bayan da suka komo gida, wata rana Maliku Saif yana zaune a fada ana fadanci, sai mutane suka ƙara bujiro masa da magana cewa birni yayi kaɗan, mafi yawancin mutane duk ba su da gidaje, a tantuna suke kwana a bayan birnin. A wannan lokaci Maliku Saif ya ce, to kamar yadda na gaya muku a baya cewa zan gina wasu biranen nan kusa da wannan birni, ai ina sana ba mantawa ne ba. Yanzu abin da za a yi, kai ƙaramin ɗana Baulaki, ka tafi da wasu mutanen ka je ɓarya gabas da birnin nan ka gina wani birnin ku zauna kai da mutanen ka can. Haka kai kuma Malam Emi, ka tafi da wasu mutanen ka gina wani birnin yamma da birnin nan. Kana kai kuma Hurul Wahashi, ka je ka gina wani birnin kudu da birnin nan. Kai kuma Misira, da na gina wannan birnin da sunanka, to yanzu na canja wa wannan birnin suna daga Misira, wato sunanka ya koma birnin Qal'atu Zarqabi. Yanzu kai sai ka je yamma da birnin nan ka gina wani birnin ka kira shi da sunanka Misira. Haka na kuma duk kowannen ku ya ambaci birnin da ya gina da sunansa. Haka ko ya kasance cikin ƙanƙanin lokaci duk kowa ya gina birninsa ya ƙawata shi. Baulaki ya kira birninsa da suna birnin Bolakiya. Shi kuma Malam Ihimi ya kira nasa birnin Ihimimiya. Haka ma shi ma Hurul Wahashi ya kira nasa birnin da sunan birnin Wahashiya. Sannan Misra shi ma ya kira nasa birnin birnin Misra. Bayan da duk suka gama gina biranen, Maliku Sabe hawa ya yi rangadi zuwa waɗannan sababbin birane. Kowanne je 'yan kwanaki sai ya dawo zuwa birninsa wanda yake a tsakiya. Kashe gari Maliku Sabe ya fito ya zauna a fada ana fadanci, can sai ce alhamdulillah, na gina daulata. Yanzu waɗannan birane nawa sun kammala. Jin haka sai bokanya Akila ta ce, ya shugabana, haƙiƙa ta ɓangaren gini birane sun ƙawatu, sun kammala. To amma fa ka tuna duk inda daula take ana buƙatar ruwa kusa da ita, wanda jama'ar daular za su samu yalwatuwa da arzikin rayuwa. To ka nan wurin yana da ƙarancin ruwa kuma babu wani kogi kusa da biranen nan namu. Saboda haka nan gaba mutanenmu na duk biranen nan namu matsalar ruwa za ta buwaye su. Maliku Sabe ya ce haƙiƙa kin yi gaskiya, wannan magana take haka take. To yanzu ina dabara? Akila ta amsa masa da cewa aiko akwai dabara. Domin ko in ka tuna a baya na baka labarin cewa asalin wannan birni da kogi ne, ruwa ne ya cinye shi. Wasu malamai guda biyu suka zo suka aikata wani sirri, ruwan ya kwarara zuwa cikin dutsen da ke bayan birnin nan. Sannan suka rubuta bayanan duk yadda za a yi a sake ɓuɓɓugo da wannan ruwa daga cikin dutsen domin amfanin mutanen wannan birni, wanda shine wannan littafi na Halwanu wanda ka je can ƙasar mu Kaimaru na mallaka maka shi, ka kawo shi ga boka Sakar Juna. Kuma da ka kawo shi, ka kawo shi ne a matsayin sadakin auren matarka ta fari Shamatu. To shi wannan littafin yanzu shi za ka karɓo ka karanta shi, ka ɓuɓɓugo da ruwan ka samar da kogi wanda mutanenmu za su amfana daga shi. Kuma shi wannan kogi da za ka jawo shi ne kogin Nil da kake ji ana faɗa. Ko da Maliku sai bai ji haka sai ce to ki sani da shi da wannan littafi na Alwana na ba da shi ga boka Sakar Juna, kuma yanzu gashi ban san inda yake littafin ba. Ya ƙara da cewa yanzu kawai abin da zan yi shine zan yi hawa na je na yaƙi ƙasar Habasha, na kama boka Sakar Juna, na matsa shi sai ya gaya min inda ya kai wannan littafi. Jin haka sai bokanya Akila ta murmushi ta ce ka kwantar da hankalinka, shi dai wannan littafi gashi nan yana wajena. Ta ɗauko littafin daga cikin jakarta ta miƙa masa. Ko daga nan littafin Maliku sai cika da mamaki ya tambaye ta ya ce ke kuwa ya aka yi kika samu littafin nan bayan tun shekaru da yawa bayan na danƙa shi ga bokan? Akila ta amsa masa da cewa ai tun wani lokaci can baya na samu littafin yana wajena, kuma yanzu zan sanar da kai yadda aka yi na same shi. Wato a lokacin da ka je ƙasar mu Kaimaru ka samo wannan littafi ka kawo boka Sakar Duna shi, da ya karɓa a ɓoye sai ya aika da ɗan uwansa boka Sakaradisa zuwa can ƙasar Habasha. Da boka Sakaradisa ya karɓa sai ya danƙa shi ga wazirinsa wato Waziri Baharu, ya umarce shi da ya ajiye shi a wurinsa kuma ya kiyaye da shi. Nan Waziri Baharu ya karɓa ya kai shi taskarsa ya ajiye. Wata rana ni kuma ina zaune na baje ƙasa ina bincike ina nazari, sai wannan labari ya yaye a gare ni ƙasa ta nuna mu. Sai na kira wani aljani na umarce shi da ya je ya ɗauko min wannan littafi. Aljanin nan ya je ya ɗauko littafin ya kawo min shi na ajiye shi a nan wajena. To ka ji yadda aka yi na samu littafin. Maliku sai ya farin ciki matuƙa da samun wannan littafi. Sannan ya kuma tambaya ta ya ce to yanzu dai ga littafi na same shi, to ya kuma zan yi na jawo wannan ruwa? Akila ta amsa masa da cewa to ai abubuwan da za ka yi amfani da su wurin jawo wannan ruwa abubuwa ne guda bakwai kawai. Na farko dai shine wannan littafi na Halwanu. Na biyu takobin Asifu ɗan Barhaya. Na uku dokin nan naka Burkuburul Kuyati. Na huɗu kuwa akwai wata guduma wadda ya yi ɗan Annabi Nuhu alaihi salam ya sana'anta ta da hannunsa, ita ma kana buƙatar ta. Sannan abu na biyar shine allon kaila kana da hailajana. Abu na shida kuma shine kana buƙatar boka masani a tare da kai. Sannan kuma abu na cikon bakon kana buƙatar wani aljini wanda ake kiransa da suna Rahad al-Aswadi, domin shi kaɗai ne aljanin da zai iya aiwatar da wannan aiki. To ka ji waɗannan su ne abubuwan da kake buƙata domin jawo wannan kogi na Nil. Jin haka sai Maliku sai ya ce to yanzu ai waɗannan abubuwa guda bakwai da kika lissafa, biyar daga cikinsu saman mu ne a gare ni. Na farko dai littafin Halwani gashi nan ina tare da shi. Na biyu kuma shine takobin Asifu ɗan Barhaya, shi ma gashi ina tare da shi. Na uku kuma dokin nan da kika faɗa Barƙuburu, shi ma ga ƙyallayensa nan ina tare da su. Abu na huɗu kuma allon kaila kana da haila jana, ɗana Nasaru shi ya mallaki wannan. Sannan abu na biyar kuma boka masani da kika faɗa, to ai ga kinan ina tare da ki, domin ku yanzu kin zamo bokanya mafi ɗaukaka a tare da ni. Yanzu dai abubuwa guda biyu kawai su ne ba sa tare da ni, wato guduman nan ta yafi su da aljanin nan Raƙar da Laswadi. Yanzu su nake so ki sanar da ni yadda zan yi na same su. Bokanya Akila ta ce to shi dai Rahadul Aswadi yana can taskar Annabi Hud alayhi salam. Shi ya dakonsa cikin wani al'amudi na bakin ƙarfe ya tsare shi anan. Yanzu sai ka tattara da aljanu hadimanka da dokinka Burƙuburu Ya zo ka haushi mu tafi zuwa can taskar domin ka kwanto Rahadul Aswadi, ya je ɗauko wannan guduma ta yafi su, ya zo ya aiwatar da wannan aiki. Nan da nan Maliku sai bai kira duk aljanun na hadimansa suka hallara baki ɗaya gabansa. Da zuwansu bokanya Aƙila ta ce da su, ku yi biyayya ga shugabanku, domin ya kira ku ne ku taimake shi wurin zuwa kwanto Rahadul Aswadi. Ko da jin wannan magana tata, sai duk aljanun nan suka ruɗe, suka tarwatse a guje, suna cikin ɗimuwa. Suka kai suka kawo, sannan suka komo baki ɗaya suka ce da ita, mu mun kasance muna cikin ɗa'ar shugabanmu Maliku Saifi akan dukkanin lamari, amma akan maganar zuwa Rahadul Aswadi muna roƙon ya sauwaƙe mana wannan hidima, domin ko ba za mu iya ba. Dan shi Rahadul Aswadi ya kasance aljani ne mai girman kai kuma azzalimi ga ƙarfi, kuma ya kasance mabuwayi ga dukkanin wani aljani da yake duniya. Don haka muna neman afuwa, ba za mu iya ba. Ko da Malaku sai ya ga inda aljanun nan suka ɗimauta suka razana da jin an ambaci sunan Rahadul Aswadi, ya kuma ji wannan magana tasu, sai ya tambayi Aƙila ya ce, wai shin wannan aljani ne, kuma a ina yake da har daga an ambaci sunansa aljanu suke razana? Aƙila ta amsa masa da cewa, idan baka manta ba a baya lokacin da ka je taskar Annabi Suleimana, sai dai ka manta ne, to in ma ka manta bari na tuna maka. A zamanin da Sayyidina Suleimana alayhi salam ya auri Nana Bilkisu, sai ta buƙaci ya gina mata wani gida daga cikin abubuwa na ma'adinai kamar su dinare da azurfa da yakutu da murjani da dai duk sauran nau'i na ma'adinai waɗanda suke da daraja. Sannan kuma ya kasance gidan an gina shi akan dutse kuma kan wasu al'amudai guda huɗu. Haka dai Annabi Suleiman ya umarci aljanu suka gina wannan gida, suka ƙawata shi kamar yadda ta buƙata. Bayan haka kuma sai Nana Bilkisu ta kuma buƙaci a gina mata wani tafki a tsakiyar wani lambu da ke cikin gidan. Shi ma nan da nan aljanu suka aiwatar da shi kamar yadda ta buƙata. Sannan kuma ta buƙaci a sana'anta wasu kifaye na dinare da na azurfa da na lu'ulu'i a zuba su cikin tafkin. Nan take aljanu suka sana'anta waɗannan kifaye aka zuba su cikin tafkin kamar yadda ta buƙata. Bayan da duk aka gama aikin wannan tafki, sai kuma Nana Bilkisu ta kuma buƙaci shi wannan tafki a yi huda ta tsakiyarsa, a yi rami har ya huda dutsen da duniya take shimfiɗa a kansa, a taɓo ruwan kogin nan na ƙarƙashin duniya, ruwan kogin ya riƙa ɓuɓɓugowa har zuwa cikin wannan tafkin. Nan da na Annabi Sulaimana ya umarci aljanu da su aiwatar da wannan aikin kamar yadda ta buƙata. Nan fa aljanu runduna runduna, musaffa musaffa suka dukufa suka kama wannan aiki ba ji ba gani. Amma ina, aljanu da yawa sun hallaka wurin ƙoƙarin huda wannan dutse. Suka yi suka yi suka kasa wannan aiki. Ganin suna ta hallaka sai suka kai kukansu wurin Annabi Sulaimana alayhi salam cewa ya sauwaƙe musu wannan aiki domin ba za su iya ba. Jin haka sai Annabi Sulaimana ya ji kansu, ya tausaya musu, ya sauwaƙe musu wannan aiki. Sai kira wazirinsa wato Asifu ɗan Barhaya, ya shaida masa cewa, ya kai wazirina Asifu, ka sani dukkanin wani abin halitta da yake duniya ina da iko a kansa. Kuma sai aka jarrabe ni da ƙaunar matata Bilkisu, wanda sakamakon wannan so da nake mata na zamo tamkar bawa a gare ta, tana da matsayi mai girma a wajena. Kai ka san wannan zancen. Saboda haka ba na son ta buƙaci wani abu a wurina ya zamo ban aiwatar mata da shi ba. Ya ƙara da cewa, to aikin huda tafkin nan dai kamar yadda ka sani ta buƙace shi. Yanzu aljanu sun kawo kuka akan na sauwaƙe musu wannan aiki domin sun gaza sai halaka suke. To ni kuma yanzu na yi adalci a gare su, na sauwaƙe musu wannan aiki, shi yasa na kira ka domin ka bani shawarar yadda zan bullo wannan lamari. Jin wannan magana sai Waziri Asifu ya ce, ya shugabana, akwai wani aljani wanda ake kiransa da suna Rahadul Aswadi, shine kaɗai zai iya aiwatar da wannan aiki. Domin ko duk duniya babu wani aljani mai ƙarfi da Ubangiji ya halitta kamar sa. Kai ko da sarki Sharshira daga Yahubu in aka tara ƙarfin su wuri guda ba sai ƙarfinsa ba. Ko da Annabi Suleiman alayhi salam ya ji haka sai ce, shin yanzu a duniyan nan har akwai wani aljani wanda ni ban san shi ba? Waziri Asifu ya ce, hakika shi wannan baka san shi ba, domin ko bai taɓa zuwa fada ka ya gaishe ka ba, saboda ya kasance aljani ne mai yawan girman kai da taurin zuciya. Gashi azalimi tsakanin aljanu ƴan uwansa. Waziri Asifu dai a taƙaice sai da ya kamo shi wannan aljani Raɗul Aswadi ya azabtar da shi, sannan ya huda wannan dutsen, ruwan ya riƙa bulbulowa kamar yadda Nana Bilkis ta buƙata. Bayan ya gama wannan aiki sai Annabi Sulaimana ya nufin kona shi. Nan sai Waziri Asifu ya ce, kada ka kona shi, ka dai dakonsa cikin al'amudi ka bar shi, domin nan gaba akwai wani sarki mujaddadi a cikin addinin Ubangiji, shi zai zo ya kwance shi, domin zai jawo wani ruwa wanda al'umma za su amfana da shi. A wannan lokaci sai Annabi Sulaimana ya dakuwar Haɗul Aswadi cikin wani al'amudi na bakin ƙarfe, ya sa aka kai shi can taskar Annabi Hudu alaihi salam aka aje shi. Aƙila ta ƙare da cewa, ka ji wannan shine labarinsa. Ko da Maliku sai bai ji wannan labari sai ya ce, ai ni ko yanzu zan fita neman wannan aljanin, ba makawa sai na je na kwanto shi.
Nan da nan ya yi umarni duk jama'a su suka taru, ya shaida musu cewa su yi shiri domin yana so zai fita zuwa wannan buƙata tasa. Jama'a duk suka kasance cikin shiri, runduna ta haɗu ta mutane da aljanu babu iyaka. Sannan ya kiran manyan aljanu hadimai na rundunarsa ya ce, kai Iluru da kai Uwaisul Kahfi da ke Aƙila, ina mai horo a gare ku da ku dogara ga Ubangiji, ku fitar da tsoron wannan aljani Rahadul Aswadi daga zuciyarku. Ku kasance tare da ni duk inda na shiga, kada ku rabu da ni. Haka na kuma duk sauran aljanun nan na hore ku da ku dogara ga Ubangiji, ku fitar da tsoro daga zuciyarku, ku kasance tare da jama'ar rundunata a kowane hali. Bayan duk ya gama jawabinsa sai ya kira ƙaramin ɗansa Bolaƙi ya ce da shi, kai Bolaƙi, ba zan tafi da kai ba, domin kai za ka zauna a nan ka zamo wakilin sarki a tsakanin waɗannan birane namu. Bayan ya gama jawabi tsaf, aljanu suka kwashi mutanen rundunar baki ɗaya suka ɗunguma suka tafi. Haka suka shafe wasu kwanaki masu yawa suna tafiya har sai da suka zo wani wadi, sannan suka sauka suka kafa sansani da niyyar za su ɗanyi kwanaki a nan su huta. A ranar da suka sauka a wannan wadi da daddare, sai bokanya Aƙila ta zo wajen Maliku sai fita ce da shi, maza yanzu ka tashi mu tafi domin daga nan zuwa taskar babu nisa. Nan da nan Maliku sai ya tashi, suka sulale su biyu da shi da Aƙila, suka kama hanya suka yi ta tafiya. Shi yana hai bisa dokinsa Burƙuburu, ita kuma tana bisa taguwarta ta sirrin bokanci. Har suka isa gindin wani ƙaton dutse, da zuwansu sai suka sauka a gindin dutsen. Aƙila ta ce da shi, kaga wannan dutsen, a cikinsa wannan taska take. Yanzu ka gabata zuwa gindin dutsen ka karanta nasabarka, za ka ga wata ƙofa ta bayyana jikin dutsen. To sai ka dafa ƙofar da hannunka na dama kuma faɗan nasabarka, za ka ga ƙofar ta buɗe. Rufe bakin take da wuya ya gabata zuwa gindin dutsen na ya karanta nasabarsa, sai kawai ya ga wannan ƙofa ta bayyana. Ganin haka ya miƙa hannunsa na dama ya dafa ƙofar ta buɗe, suka shiga ciki da shi da Aƙila. Da shigar su sai suka iske wani ƙaton bakin al'amudi a tsakiya, ga kuma wasu al'amudan guda 40 gewaye da shi, duk ɗore da sarƙoƙi, sun yi wa babban al'amudin turaku. A wannan lokaci sai Aƙila ta ce, kaga wancan al'amudin na tsakiya shine wanda aljani Rahadul Aswadi yake ciki. Waɗannan kuma duk an kafa su ne domin su zamo shika-shikai ga wancan babban wanda shine aljanin yake ciki, domin kada ya jijjige shi ya karya shi ya fito. Yanzu ka tafi ka hau kan al'amudin ka kwala masa kira sau uku, zaka ji ya amsa kuma zai zo da bayani. Ba tare da ɓata lokaci ba Maliku Saifi ya nufi al'amudin nan gadan-gadan, ya kama ya ta hawa har sai da ya hau can kan saman al'amudin, sannan ya sunkuya ya kira da sautin murya mai ƙarfi ya ce, Rahadul Aswadi, Rahadul Aswadi. Haka da ya kira har sau uku ya tsaya yana sauraro. Can sai ya ji al'amudin yana motsi, yana girgiza, yana kaɗawa kamar jirgin ruwa yayin da igiyar ruwa ta kaɗa. Ya jiyo daga cikin al'amudin ana cewa, na'am ya shugabana, kai wannan sarki da ka zo za ka kuɓutar da ni. Jin haka sai Maliku sai ya ce, to kai kuwa Haɗu, ya aka yi kasancewa ni sarki ne kuma har kasancewa zan zo na kuɓutar da kai? Sai ya amsa masa da cewa, tun shekaru masu yawa da suka wuce Annabi Sulaiman alaihi salam ya dako na anan, na takura matuƙa, zama ya tsawaita gare ni cikin matsi da rashin sakewa. To sai kwanakin baya wani bawa na wanda ake kiransa da suna Zulfiyu ya zo ne ya shaida min cewa ya je sama wurin malamin nan malam da haƙana, sai yake ji yana cewa ya gani a Allahul Mahfuz cewa a wannan shekara akwai wani sarki daga 'yan adam wanda ake kiransa da suna Maliku Saifi ɗan zai zanin Attabi Alhamiri zai zo ya kuɓutar da ni daga nan. To ka ji yadda kai na sanka, domin ku duk duniyan nan na san babu mai ikon zuwa nan in ba kai ba. Maliku Saifi ya ce, hakika ni ne Maliku Saifi ɗan zai zanin, kuma na zo nan ne domin na kuɓutar da kai daga wannan dako naka da aka yi. Ya ƙara da cewa, to amma fa ka sani cewa ba zan kuɓutar da kai ba har sai ka ɗaukan min alƙawarin cewa bayan na kuɓutar da kai za ka yi min hidima, ka aikata min wani aiki da zan buƙaci ka aikata min. To in ka yarda da wannan sharaɗi nawa, yanzu zan kuɓutar da kai. Jin wannan magana ta sai Rahadu ya fushi yana rayawa cikin zuciyarsa yana cewa, kai amma ku wannan mutum ya cika mahaukaci. Ya ni da tunda nake a duniya wani mutum ko aljani jinsi na bai taɓa samun iko a kaina ya bautar da ni ba. Kai sarakunan aljanu na duniya ma kaf suna tsorata daga jin ambaton sunana, ba su ma ganni ba tukun. Amma wai shi yake tunanin wai in ya kuɓutar da ni wai zai sa ni ne masa wani aiki. In ne haka ko ai ya bautar da ni, san haka ba za ta yi ba. Kuma gashi ko Annabi Sulaiman alaihi salam ma shi kansa sau ɗaya kawai ya taɓa bautar da ni. Sannan kuma shi wannan mutum ya zo ya ce wai sai ya bautar da ni. Ai kawai yanzu bari in yaudare shi in ce na yarda da wannan sharaɗi, bayan ya kuɓutar da ni kawai in kashe shi. Nan za mu dakata saboda halin lokaci. Sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi sai Sabana na huɗu, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.